Next video da zan muku magana a kai shine, shin ko kin san cewa yanzu an daina gasa cibiyar jarirai? Idan baki sani ba, to kenan har yanzu a duniya na an barki a baya. Dan yanzu har yanzu kina antilare ne, ba ki zama antilare ba. Ba ne ba laifi na ba ne, laifi malam malam ne ya ce ana canza mata sunaye ba. To yana yanzu a bincike da aka yi aka gudanar a yanzu, a gaskiya ba a encouraging mutane ko kuma iyaye da zaran an haifi yaro a ɗauko garwashi ko a sa gishiri ko a daka gawayi ko a sa ƙasa ko me, in yayi zafi a ɗaura a na gasa cibiyan yaro. Wasu suna sa su Maclean, wasu suna sa ko kuma ku yi dropping mana a comment section wani abu ne ake saka, ake amfani da shi wajen gasa cibiyan yaro, ko kuma wani abu ake shafa domin a samu cibiyan yaro ya faɗi da wuri, ko kuma wani abu makamancin haka. Ku ajiye mana shi a comment section, domin muna a gaskiya muna da buƙatar mu san wani abu. Kin san different community, muna so mu san wannan. Da Allah ku dropping mana a comment section. To yanzu dai bari mu focus ne akan video ɗin. Yanzu idan da zarar an haifi jaririnki, an yi clamping na cord ɗin, ana shafa wani abin nan mai da ake kira da chlorhexidine. Chlorhexidine, bari gashi zan aje hoton kwalin a nan, amma ga shi nan a tube yake zuwa. Kun kalla chlorhexidine, kun kalla chlorhexidine gel ake ce mishi. Yawanci asibitoci ana including nashi a kayan haihuwa, amma idan ba asibitin ku ba including ko me, kamata ya ce kin siya kin hada kayan haihuwan ki. Za mu yi video ta musamman akan kayayyakin da mutane ya kamata su siya in lokacin da zaki haihu ko kuma wani abu makamancin haka duka. Amma kuma muna so mu kalla comments na mutane. Idan kun yi comments kuma like naku ya kai, insha Allah za mu yi video akai. To kun kalla, wannan shine ake ce mishi chlorhexidine gel. Chlorhexidine gel shine ake applying wa cibiyan yaro, inda zai sa cibiyan yaro ya bushe kuma ya faɗi cikin kankanin lokaci, kuma ba zai kawo yaron ki infection ko kuma ki ga cibiyan yayi ciwo ko kuma wani abu makamancin haka ba. To idan abu ne kin san kowa da yanayin mutanen su, kamata ya a ce an wayar wa kakanni kenan, dan kin san a lokacin su gasa cibiya ake, amma yanzu kai ya waye kuma an samu ci gaba sosai, sai sa yana da matuƙar amfani. Kin san ƙasa da su wuta, in ba ki iya regulating temperature ba, inda yaron ma bai da lafiya zai iya mishi illa, wani tsumma ma mai datti ne idan an yi za su samu matsala. Kuma Maclean, ba a amfani da Maclean a shafa a cibiya, ba a amfani da jibi, ku daina amfani da jibi wajen saka a cibiya, duka yana da illa, yana kawo tetanus da abu makamancin haka, ko kuma sepsis inda zai kawo yaro illa. Sai ki kalla yaro an haife shi bai jima ba, an kawo shi asibiti ba lafiya ba lafiya, an rasa gane kai, sepsis ne ya shiga wannan cibiya. So ku lura da kyau. To yadda ake amfani da wannan chlorhexidine gel ɗin, kin kalle shi tube ne. Da fari in kin siya wannan already used one ne, mun buɗe shi, amma zan nuna muku. In kin buɗe zaki kalla bakin shi na nan in anane ne, sai kuma ga murfin shi. To a murfin akwai wani kuli, in kun ga haka nan. To idan kin saka a nan zai bula miki. Idan ya bula miki, kin kalla akwai gel ɗin. To kafin ki fara applying wannan, in ki tabbatar kin wanke hannunki, kin wanke hannunki, sai kuma kin buɗe cibiyan yaro. Mu kaddara cewa hannu nan shine cibiyan yaro, saboda ba yaro a kusa, amma zan tabbatar da abin nan. Kin kalla cibiya in haka ne ba, ga nan an sa clamp ba. To nan cibiya yana jikin ciki ba. To idan kin zo shafa in, zaki shafa a hannun, zaki ɗebo a wannan abin haka a hannunki. Idan kin ɗebo abin a hannunki, sai ga nan cibiyanki, zaki fara daga stump ki shafa, sai ki shafa sauran gaba ɗaya haka, sai ki applying gaba ɗaya. Idan kin yi applying gaba ɗaya, ba za ki rufe shi da diaper ba, ba za ki rufe shi da pampers ba, dan za mu video ta musamman ma yadda za ku sa a babyn ku pampers, dan yawanci ba sani ba. Amma in ni magana kar ku zo ta akai na ku ce, "Ah, ke umma ta nawa ne za ki ce ba mu iya saka pampers ba, in asibiti na tsarin su yayi yawa." To amma idan kika applying, kin ka ki biki applying round wannan, sai ki applying haka, amma ki tabbatar hannunki yana da tsafta. Idan ba ki iya tantance tsaftar hannunki ba, in kina da hali ki siya neo gloves, bai da tsada da yawa, ki siya ko huɗu ko biyar ko shida ma dai, ki sai ki ajiye. In kin zo zaki applying, ki saka, sai ki applying wa babyn ki saboda gudun infection. Amma kuma in kin so zaki iya tsaftace hannunki, ki wanke shi da sabulu mai kyau kafin ki zo ki apply wa baby ki. In kin yi apply, zaki sauke pampers ɗin, sai ki bar shi ya apply. Idan za a yi wanka, ba a so ma a wanka within the 24 hours, ba a so a yi wanka wa baby in. Wasu ma sun ce har 48 hours za a iya yi wa, ba za a yi wa baby wanka ba. Amma idan an yi applying, ki tabbatar cewa ya bushe, kuma kar a bari ruwa ya taba wannan cibiya. Insha Allah zai sauka shi da kanshi ba tare da an sha wahala ko kuma an yi gasa ko kuma wani abu ba. Mutane da dama na cewa idan ba gasa cibiyar baby ba shine zai kumbura, cibiyar baby in ba gasa ba zai kawo ciwon ciki da dai sauransu. Duka wannan babu shi, dan an sha ba wai mutum ɗaya ko biyu ba, dan yanzu asibitoci kusan duka ma an riga da an yi replace, an daina wannan gasa cibiyan, kuma ana encourage mutane su yi amfani da wannan chlorhexidine gel ɗin. Ku kalle shi, kun kalla ba, zan yi dropping nashi a description box insha Allah, inda za ku samu abin nan product ɗin, inda za ku siya kenan. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun daura. Bye bye.